Sai ka ce mai ba za ka yi ba.
Eh.
Yaro ya ma ko kuma dai a'a ganin haka
A.
kai ko ka bige ba za ka yi suna ba a wannan lokaci.
A ɗan tashe ne fa. Ɗan tashe ne ya.
Ai ire-iren su ina ganin ana bugun su ba hagu ko dan a samu kuɗi.
Ana bugun su.
Saboda ko da dai a ce duro aka yi ka buga bai faɗi ba, za a samu arziki.
Ana samu.
Kuma arzikin nan shi aka zo nema.
Sosai ma.
Amma wasu ku sai ka suna haɗin bani dambe da wane yaro na ne ko kuma a'a sabon tashi ne dai da sauransu. Abun nan shi yake nema. In ka buga ka samu, in an bige ka ma ka samu, in baka ba bige ba, in ka bige ka samu. To me zai hana wani lokaci zai ka je wai mutum na haɗa wai ba zan yi dambe da wani ba in yaro na ne?
Ai shi dambe dama
Kare zuciya ne ko me?
Ya danganta. Ya danganta daga yanayin kowa. Wani karayar zuciya ne, wani kuma ba zai dambe da shi ba ne, ba wai tsoron shi yake ji ba. Kawai dai ba zai dambe da shi ba.
Akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda ake ganin yanzu shi kamar ma ya rufe kowa ɓangaren Jamus, wanda yake kusan ana ganin kamar dai wasu na cewa ko ai shagon ɗinku da kuke kuri da shi, wannan Alasan ya hana kai labari. An taɓa yi?
Da Ni ba ma taɓa da gare shi ba.
Ka taɓa dambe da shi? Kila ma baka ma san kowa yi Alasan ba.
Na san shi.
Kana da jin labari ne?
Ina jin labarin shi. Ina ganin shi kuma a waya. Amma ni a dambe dai saboda ni lokacin ma da na bar damben ma bai ma shigo dambe ba.
Ok, yanzu ka daina dambe?
Sai dai to ai da lokacin da nake dambe, ai daga baya sai na ɗan bari dan na fara haka sana'a a Port Harcourt. Ina raka irin faliti haka. Na daɗe ba na yi gaskiya. To shi kuma a lokacin kaga ya shigo dambe.
Bahago, na ga lokaci yana hararan mu. Bahago, ko me kake son ka faɗi wanda yake kila ko ban samu na tambaye ka ba?
Kamar na mene kenan?
Kamar misali saƙon da kake son ka aika wa duniya ko kuma ka aika a ɓangaren ku na kudu.
To ni dai saƙon da zan aika ma duniya gaba ɗaya, kudu da arewa da gurma da maza da mata. To ni fa gaskiya aure nake so in yi. Kuma kowa ya san aure dai hannu ɗaya baya yin aure. Sai nan an kama ma, nan an kama ma. Sannan za ka samu kai aure. Ni ma ina so in shigo daga cikin zama mutum. Eh mana.
Bahago, wannan saƙon naka in Allah so ƙungiyar kudu kudawa za ta ji shi.
Allah ya sa.
Kuma in Allah ya so, wasan idan sun jiya dai gaskiya masu yi ne.
Haka ne.
Sun wa wanda ma ba nasu bale kuma kai da yake ɗansu ne, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
In Allah so na san kudawa duk sun kalli wannan hira tamu za su kalle ka da idon mi ake cewa idon
Idon basira.
Idon basira, za su ɗan wannan naka, za su ɗan yi ma yanda ya kamata. Kamar yadda kai musu wahala, su ma Allah su za su kyautata ma.
Gaskiya haka ne. Gaskiya ina so dan Allah 'yan kallon kudawa da arewatawa da gurmaɗa. A ni ma dan Allah a tallafa min ni ma in samu in yi aure, ni ma in shigo daga cikin zama mutum. Saboda ƙannen ƙannen mu ma aure suke yi sun bar mu. Kaga mutum wanda ya samu ya aure. Ina son dan Allah ƙungiyar nan, nan garin da nake Ogere, a duba dai ko ba haka ba, a duba ma bawa shi ma ya samu ya aure ko ɗan ajo nan da ake ɗan yi mutum ya ɗan samu ɗan wani abu. Ni ma ɗan iya ne in shiga daga ciki ni ma in samu in yi aure.
Watan dai na fahimce ka Bahago, bayan dai saƙon ƙungiyar kudawa da ta gurma da ta jama'a da ka tura musu, ita ma ƙungiyar dambe ta Ogere ƙarƙashin jagorancin ciyaman Dan Maliki.
Ita ma ƙungiyar dambe ta Ogere Ciyaman Dan Maliki.
Shi ma ka tura mai saƙon cewa shi ma dai ya samu dai, shi ma ya wannan naka.
Yawwa.
Ya kalle ka da idon rahama.
Yawwa, ya kalle
Shi ma ya dai samu dai ko dan ajin nan da yake ma shi ma dai ake wa 'yan dambe.
Yanda ake wa 'yan dambe.
Ya dai samu shi ma dai kai ma ka ɗan samu inda ka abun nan.
Yawwa, ni ma ina son ƙungiyar Dan Maliki ƙarƙashin ina son ni ma a tallafa, ni ma in samu in yi auren na mun ajo. Dan Allah ƙungiya a dai taimaka ni ma mun ajo in samu ni ma in yi auren nan zama mutum ni ma. Ka san sai ka yi aure za ka cika mutum. In ba ka yi aure ba baka riga ka cika mutum ba. Sai mutum ya yi aure sannan duk wani hankali zai zo mai da wasu abubuwa. Abin da ya kamata ya yi shi zai yi, wanda ya kamata ya bari shi zai bari.
Bahago, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. So idan kuma wannan jawabin da muka yi baki ɗaya Idan har Allah ya sa wani ya niyyar taimaka ma, ya kire mu a wannan namba namu, in Allah ya so, Bahago, abinda duk aka baka, in Allah ya so za mu kire ka mu miƙa ma shi hannu da hannu, ko mu yi bidiyo mu nuna ma duniya cewa gashi an riga an turo mu Bahago wannan gudunmuwa ta aurenka da za ka yi.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Zan baka hannu da hannu.
In Allah ya yarda.
Allah Ubangiji ya hore wa masu niyyar taimaka ma.
Amin, amin.
Allah kuma ya ba su ikon turo ma kamar yadda ka buƙata.
Amin, Amin, amin.
Mun gode da bamu wannan lokacin da kai, Bahago.
Amin, amin. Ni ma na gode.